Tsamin dangantaka tsakanin Amurka da wasu ƙasashen nahiyar Afirka, ciki har da Najeriya, na ci gaba da ɗaukar hankalin mutane. A kwanan nan, alamun tsamin dangantakar ta fara bayyana tsakanin Najeriya da Amurka. Wannan ya biyo bayan taron US Africa Summit da Shugaba Trump ya shirya, inda ya gayyaci shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka guda biyar, amma bai gayyaci shugaban Najeriya ba, abin da ya haifar da tambayoyi daga cikin gida da wajen ƙasar. Trump ya bayyana cewa Amurka za ta sauya matsayin dangantakar bayar da taimako zuwa cinikayya tsakaninta da ƙasashen Afirka. A cewarsa, Amurka ta fi dacewa da ƙasashen nahiyar. Sai dai wannan sauyi yana zuwa ne a daidai lokacin da Shugaba Trump ke matsin lamba ga wasu ƙasashen Afirka su karɓi 'yan gudun hijira. Rahotanni sun nuna cewa shugabannin Liberia, Senegal, Guinea-Bissau da Mauritania da Gabon sun halarci taron, inda suka tattauna kan batun karɓar 'yan gudun hijirar Venezuela daga Amurka. An jiyo ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar yana cewa Najeriya ba za ta karɓi 'yan gudun hijirar Venezuela daga Amurka ba, saboda ƙasar na fama da cunkoso da matsalolin cikin gida. Ya ce Najeriya ba za ta zama tasha ko rumbun sauke baƙi ba. Tsamin wannan alaƙa na iya janyo ƙalubale ga hulɗar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu, amma hakan na iya zama dama ga Najeriya ta sake daidaita dangantakarta da wasu manyan ƙasashe. Me za ku ce kan wannan satoka sakatsi? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.